Kai, akwai wani gwamna na APC wanda zai ce ma wai yanzu ne yake jin tausayin talaka?
Amma har da gwamna Nasiru El-Rufa'i da wanda a kwanakin baya kai masa waƙa kai besa?
Gwamna Nasir El Rufa'i, ma Nasir El Rufa'i da na yi masa waƙa na yabe shi, shi na fahimci siyasa yake bautawa, ma'ana jam'iyyarsa yake bi kawai, ko ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba. Ni kuma gaskiyan magana ina da bambanci da ba in na duba jam'iyyata, na duba na duba na ga me abin da zai taimaki ƙasar nan, me abin da zai taimaki talaka, so kawai nan zan yi.
Ɗan takarar ku na shugaban ƙasa, jaridu daban-daban sun rawaito shi cewa yana goyon bayan kada a tsawaita wannan wa'adi na amfani da tsoffin kuɗi. Me yasa yake da wannan matsaya?
Ka ce wasu jaridu, kuma mun dai san yadda jaridu da yawansu suke a nan Najeriya. Yawwa. To tun da ko ba wanda ya ga sadda ya faɗa, wannan ba abin nan bane ba. Source ɗin gaskiya ba mai kyau bane.
Me yasa ba za ku ba Wazirin Adamawa shawara ya yi haƙuri ya janye ba, ya ba matashi Kwankwaso?
Yanayin yadda aka ebo ta, in mun ce bari a marawa matashi baya kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mafiyancin da yake ƙunshe a gun kan warware shi, an buga mu da ƙasa, an kada mu anyar. In za mu gaya wa mu gaskiya, mai girma Wazirin Adamawa yana gaba da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a wannan. To kowa abin da nake so ya yi, ya samu ya raka'a biyu kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda ake istikhara. Ita wannan istikhara da izinin Allah za ta nuna shi wanda ya kamata ya zaɓa, ya zaɓansa. Amma in Allah ya so ya yarda, ba za a ji kunya ba wannan karan. Wannan wutar za a ba da ita in Allah yadda, za a ƙona tsintsiya baki ɗayanta a dawo aiki da mofa.
Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku. To yau a cikin wannan tattauna ta DW Hausa mun leƙa jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya, inda muka yi kicibis koko muka samu baƙuncin Naziru Sarkin Waƙa, wanda ke goyon bayan Wazirin Adamawa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Za mu tattauna abubuwa daban-daban da shi, batun sauyin kuɗi, halin da ake ciki ma sato kasa katsan da ake ciki a siyasar ta Najeriya da sauran abubuwa. Haji Naziru, barka da shigowa.
Haji Zahraddeen, barka dai. Barka da rana.
Na'am. To idan muka je kai tsaye, kamar wani hali kuke ciki ne a ƙoƙarin ku na nemar wa Alhaji Atiku Abubakar goyon bayan 'yan Najeriya?
Alhamdulillahi Haji Zahraddeen, kamar yadda kake kallo ko kamar yadda duk wanda yake wajen Najeriya ya sani, hanyoyin da ake ta bi wajen nunar da talaka abin da ya kamata ya zaɓa, alhamdulillah komai yana tafiya daidai. Ana ta ƙoƙari a wayarwa da talaka kai game da wani gungun ƙunsassun mutane da suka ƙunshe a gu ɗaya suke ta zaluntarsa, za su wawura kuma ga su marowata, balle shi talakan ya wala. To kuma alhamdulillah dai ta bayyana dai tun daga shi duk wanda yake Najeriya da wajenta ya san me yake faruwa yanzu.
Menene ke faruwa?
Abin da yake faruwa kusan a zahiri ana kan maganar canjin kuɗi, wanda kowanne ɗan APC ɗan takara ya wuce, wannan ya soki burutsinsa, wannan ya soki burutsinsa. So mutane dai yanzu a daidai dai yanzu duk muna ji a jikinmu za mu ci akan maganar canjin kuɗin nan.
Dalilin kenan da ya sa gwamnonin APC na arewacin Najeriya suka je suka samu shugaba Muhammadu Buhari, kuma suka fito suna nuna wa al'ummar Najeriya cewa talaka yana cikin wahala, saboda haka a san yadda za a yi dangane da wannan. Me yasa ku 'yan PDP kuke inkarin matsayinsu?
Ba dalili kenan ba Haji Zahraddeen. Kai, akwai wani gwamna na APC wanda zai ce ma wai yanzu ne yake jin tausayin talaka? Haba Zahraddeen. Lokacin da suna cikin masu shekara takwas takwas, suna cikin masu wani irin soki burutsu ne ba wa talaka ba.
Muna nan fa an yi corona, ba malamin da bai ce su sassauta wa talaka ba fa. Abincin ma da sauransu da kuɗaɗe da in an ba su kaiwa suke su ɓoye. Duk a nan ba su ji tausayin talaka ba. An kashe talaka, an kashe talaka, an yi kaza, duk ba su iya zuwa su samu shugaban ƙasa ba sai yanzu. Ba talaka ba ne ya kai su, abin da ya kai su, su a nasu tunanin wannan abin in an ɗage shi za su ci zaɓe. Wanda kuma ni ban san abin ɓata lokaci ba, Zahraddeen. Mutanen nan ta suke cewa fa in dai an kai ranar zaɓen sai sun ci zaɓen nan. In dai an kai ranar zaɓen Bola Tinubu sai ya ci, sun rantse akan haka. To me naku na tada hankali? Kwana nawa ne in Allah ya kai mu da rai da lafiya? Kwana 20 ne da ɗan motsi. Sai ku jira kwana 20 da motsin ɗin nan ta yi, ku ɗauko Tinubun ku ɗora, tunda ku kuke yi ba Allah yake yi ba. Sai in ya cin sai ku yi abin da kuke so ku yi. Amma yanzu me na haƙaƙa da tashin murya wanda ya ce ba ka ji suna faɗa cewa za a kada su ne a zaɓen? An ɗauko abin ne don a kada su. To kai me naka kai da ka san kai za ka ci zaɓe, me na tashin hankalin ka ce wai kada kai za a yi? Babu wani gwamna.
To ai Wai watakila ko saboda yadda suke cewa talakawan jihohin su, tunda su suke kusa da talakawa, talakawa suna kawo musu ƙorafi, suna ganin yadda jama'a suke cikin wahala.
Yawwa, to ai shine ne ma misali, Haji Zahraddeen. Duk wanda yake musamman barin ɗan dai talakan wanda na ga magana kusa-kusa, talakan Kaduna. Tunda ana korona ba talakan da ya fi shan wahala irin na Kaduna. An matse shi ta nan, an matse shi ta nan, aka sa masa haraji ma in ya fito, aka yi kaza, aka yi kaza, duka ba a yi wani abu an sassauta masa ba. Sai yanzu canjin kuɗin nan canji ne da kowa zai ji a jikinsa, kowa kuma yake ji a jikinsa. Abu ne wanda ya zo sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi ina tabbatar maka masu kuɗi ba ruwansu a cikin wannan canjin kuɗi. Talakan dai shi zai je ya bi layin ATM zai komai.
To ai abin da Malam Nasiru El Rufa'i dama ya faɗi kenan a hirar da ya da 'yan jarida, ya ce su 'yan siyasa ba wannan abin ba abin da zai musu, talaka ne, talakan ake ƙoƙari a ceto.
Shi ne ai sai na ce maka ba ceton talakan ne ya kai su inda suke tunani wajen shugaban ƙasa ba, ni ban yadda ba. In ceton talaka ne, abubuwa nawa aka yi a Najeriya da ya kamata a yi gungun gwamnoni a tafi wajen shugaban ƙasa? Guda nawa ne aka yi aka je? Abin da nake so ka gane kenan, abin da suka tada jijiyar wuya a kai.
A zahiri, Haji Naziru, a zahiri kai a ganin ka menene ya kai su wurin shugaban ƙasa, kuma me yasa suka damu da sauya fasalin nan na naira?
Alhamdulillah. To abin da ya kai su wajen shugaban ƙasa kuma abin da ya sa suka dawo. Shi dai shugaban ƙasa ya yi abin da zai yi. Abin da ya kai su, su gani suke kamar canjin neran nan shi ne zai kada su. Mutane ne da yawa 'yan siyasa wanda sun ajiye kuɗaɗe, sun ajiye cewar da kuɗaɗe za su ci zaɓen nan. A ɗauko kuɗi a zo a ba talaka a layin zaɓe, a canja masa akala saboda yana cikin wani yanayi na jarrabawa ta talauci, a canja masa akalarsa akan 1,000, 2,000, oman 200, magi haka. To yanzu kawai wannan abun ya duro duk sai ya taka abubuwa burki. Sannan kuma su a tunaninsu idan an yaka talaka yana kallon su da baƙin jini, babu wannan. Kawai abin da suke kallo menene mafitar siyasar su ta gobe wacce take zuwa, shine kawai abin da ya kai su wajen shugaban ƙasa.
To kai wace irin mafita kake hango musu?
Mafita ai kamar wacce muka gaya ma ne baya. Duk wanda zai sa abun zai sa duniya a gaba, ai ya san ƙarshen da za a faɗa. Maganan nan tun kan su fito, tun kan su zo, an zalunci talaka, an gama zaluntarsa. An gama. Kuma abin da zai baka takaici, duk gwamnonin Najeriya ba wanda yake tunanin an kasa, an gaza, APC bata yi abin da ya kamata ba.
Duk gwamnonin Najeriya ba wanda yake ta. So ana ba mu misali kamar shugaban ƙasa, ana ba da uzurin abubuwa ba sa kai masa kunnensa. Bai sani ba, bai sani ba, bai sani. Kuma shi kansa shugaban ƙasa, in baka manta ba, kwanakin baya ya zargi gwamnonin da hana abubuwa tafiya. To abin da dai duk suke gani guda, abin da zai faru shi zai faru, ko suna so ko ba sa so. Mu insha Allahu yadda muke ganin mutanen nan sun kunshe, sun shigo jikin shugaban ƙasa, sun manne, sun hana komai tafiya, yawan marowata sun shiga, an wawuri kuɗi, an ɓoye, har ma ba a sanya za a yi da su ba. Wasu cikin hamma kai akwai wanda ni ina tunanin ma cikin slab suke sa kuɗi. So a hakan kawai in ka ga mutum kullum bai da kuɗi yake cewa talakawansa, amma yanzu yana so ka zaɓe shi ya zarci. To wannan lokaci ne da na gaya ma a baya, ko ana so ko ba a so, da yadda Allah Ubangiji sai ya kawo talakawan Najeriya sauyi. Kuma duk wanda zai zo muna fatan ya zo mai alheri. Yawwa, amma ba wanda suka ɗauko ba, san rai ne yasa suka ɗauko, su ne suka haɗu gwamnonin suka ɗauko Bola Ahmed Tinubu. Sun haɗu sun ɗauko shi, so yanzu in ya faɗi suna ganin kamar sun faɗi ne. Dama can ko ya faɗi ko bai faɗi ba, sun faɗi a wajen talakawa. Tunda shekara 8 ɗin me aka tsinana?
Ɗan takararku na shugaban ƙasa, jaridu daban-daban sun rawaito shi cewa yana goyon bayan kada a tsawaita wannan wa'adi na amfani da tsoffin kuɗi. Me yasa yake da wannan matsaya?
To wannan kamar yanzu ni ma zan ce kai kenan na biyu da na gani. Na gani a social media wasu sun saɓa, wanda yanzu kai kanka in na tambaye ka a ina ka ga ya rubuta, faɗa yayi, rubutawa yayi, ya aka yi, ba za ka ɗauko ba. Ka ce wasu jaridu, kuma mun dai san yadda jaridu da yawansu suke a nan Najeriya. Yawwa. To tun da ko ba wanda ya ga sadda ya faɗa, wannan ba abin nan ba ne ba. Source ɗin gaskiya ba mai kyau ba ne. Wannan shi kaɗai zan iya gaya ma. Na gani wasu suna yi har da ɗan bidiyon su, za a gani ran zaɓe, za a gani ran zaɓe. To ran zaɓen za a gani. Shi da ya ce in ma saya ce da kuke cewa wanda ya ce ka a ƙara shi ne mai matsala, ko kuma wanda ya ɗauko abin. Wannan kawai irin wasu daga APC ne suke ta soki burukunsu sai sun shafa masa baƙin jini.
To amma Wasu 'yan APC suna cewa wannan ƙarin kuɗi ba daga gare su ba ne ba, daga gwamnatin ƙasa ne.
Kuma na gaya maka. A ba wani duk abin da za a ai ina jin su, kowa wani zai magana wai sai ya zagi Emefiele ko ya gaya Emefiele baƙan magana. Su sani fa duk wanda ya gaya Emefiele magana akan wannan canjin kuɗin, ba Emefiele ya gaya magana ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa. Kuma shi shugaban ƙasa ya san me yasa yake abinsa. Kuma duk masana sun tabbatar da canjin kuɗin ana yin sa kuma yana da kyau lokaci-lokaci. Kawai wa'adin ne ya yi kaɗan. To ni ina so mutane musamman NFPC su gane, duk wanda zai fito ya harba harbansa kawai ya kai tsaye yana so ya harbi shugaban ƙasa ya yi, ko ma bai yi maganganunsa ya gaggawa shugaban ƙasa magana ba, shi shugaban ƙasa in ya ji ko in mutanensa suka ji sun san da shi suke kawai.
Ku mutanen PDP ana ganin cewa kuna kamar murna ne da APC ta kawo, gwamnatin APC ta kawo wannan tsarin a daidai wannan lokaci kafin zaɓe, don ku yi amfani da wannan damar ku yi sauri ku dinga nuna wa talakawa cewa gashi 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 ga raɗaɗin da jam'iyya ta abin nan. An ce kamar ma kun zuba ruwa a ƙasa za ku fara sha saboda kuna ganin wannan.
Ba ma murna ba ma murna da zuwan abin nan, amma muna murna da Allah ya nuna wa talaka ƙiri-ƙiri, ya nuna masa waye ɗan APC. Kana ganin banda gashi dai, kana ganin tun da wai ba a ji tausayinsa ba, tun da ba a ji tausayinsa ba, sai yanzu za ga gwamnoni sun yi gungu, an karɓi kuɗi a hannun talakawa na fansa da sauransu, an kashe, an yi waye, an kawo yunwa, an matsa lokacin corona. Duk da gwamnonin nawa ba su ji tausayin su je wajen shugaban ƙasa ba da mutanen APC, sai yanzu ne suke magana.
Idan har Gwamnatin APC ta yi ƙoƙari, ta gwamnoni suka yi ƙoƙari suka shawo kan shugaba Muhammadu Buhari, aka tsawaita wa'adin amfani da tsaffin kuɗin nan, shikenan gwiwa ku 'yan PDP za ta fara sanyi kenan.
Sanyin me? Ai barin gaya ma, wallahi ba ai ɗan takarar da suka ɗauko ne ma san rai ne fa yasa suka ɗauko Bola Tinubu. Wallahi tallahi ina mamakin mutanen da suke ta ƙoƙarin sai mutumin nan ya hau mulki, amma na rasa da wata hujja suke sa shi. Na ɗaya, in zai hau fa mumbari mutumin nan kana gani sai an riƙe shi fa an kai shi. Abu na farko kenan. Na biyu, maganganu gasu gasu yana ta yin su ma wanda wani ma baka isa ka fassara me yake cewa ba. Na uku, ba shi da lafiya cikakkiya da ƙarfin da zai jagorance mu, mu wajen mutum miliyan 100 nawa. To yanzu wannan mutumin shine har za mu ji tsoron karawa da shi a layin zaɓe? Sai an kawo wani magana an ƙuntata wa talaka tukuna mu mu samu inda za mu ɓulle.
Amma abin da wasu kuma suke magana cewa shine a siyasance Bola Ahmed Tinubu nan yana da gwamnoni wurin 27 da suke rufa masa baya a Najeriya cikin jihohi 36 da ake da su da bakwai har da Abuja. Ku kuma jihohi nawa ne? Ina kuke da ƙarfin da za ku iya sanya Atiku Abubakar ya ci zaɓe?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ƙarfinmu shine kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Ba abin da zan ƙara ma bayan wannan. Shi talaka ya san menene, kuma su ma masu tura shi sun san waye Ubangiji. Duk da kullum zaka ji suna ai su in dai an kai ranar zaɓe sun ci, in an kai ranar zaɓe sun ci. To duk wannan a daina tashin jijiyar wuyan nan ma, a bari ranar zaɓen nan ya zo ku ci sai ku sauke komai. Wannan aya ita ce dogaranmu kawai, na gama ma magana.
To Naziru Sarkin Waƙa, nan da 'yan kwanaki ƙasa da kwanaki 25 za a yi zaɓen nan na shugaban ƙasa, kuma na san magana da za ka faɗi yanzu za ta iya zama hujja a ranar ba da aka fitar da sakamakon zaɓe, wasu su ɗauko suna cewa ga dama Naziru ya yi hasashe, ko kuma su sanya hotonka su aji suna majigi suna jaje. Shin yanzu za ka iya kana da yaƙinin cewa Atiku Abubakar shi zai lashe wannan zaɓen bisa abin da kuka gani a wurin yaƙin neman zaɓe?
Bi iznillahi, bi iznillahi, bi iznillahi, wannan insha Allahu za ka dawo ka ga Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa.
Wannan sato kasa katse da ake ta yi har ya kai ga wasu suna cewa su ne dattawan Arewa, gwamnoni kenan, yayin da kuma wasu kuma suna cewa a za mu nuna muku cewa lallai Arewa akwai dattawa. Shin ƙarshe ya kake ganin wannan abin zai kai ga mutunci?
A'a, to ai in an ce in wanda suka ce su ne dattawan Arewa, sai mu ga da menene dattijantakarsu. Bari in gaya ma wata magana da baka sani ba, ko ni a guna duk a gwamnonin APC baki ɗaya ba wanda nake gani da kima ta sanin mutuncin talaka da kuma sanin cewar a'a 'yan Najeriya wannan muka bashi, me ake cewa, amana muka basu, irin gwamnan Katsina. Saboda shi kaɗai ne gwamnan da ya fito ya kalli abubuwa, ya kalli abubuwa, ya ce a'a, abinda talaka ya ce su yi musu na tsaro, ya ce sun kasa, sun yi failing, sannan ya ba da haƙuri. Amma duk wanda yake ciki gani suke kamar har yanzu sun taimaka mana, har yanzu sun taimaka mana. Bayan shugaban ƙasa kajin dai ɗan jam'iyyarsa ne, ɗan jam'iyyarsu ne, da kansa ya zargi gwamnoni da daƙile ayyukan da suke tafiya wanda za a yi wa talaka. To kuma yanzu da wannan, Allah na tuba, wane gwamna ne zai fito ya ce mana shi ne dattijo a Najeriya?
Amma har da gwamna Nasiru El-Rufa'i da wanda a kwanakin baya kai masa waƙa kai yabe sa?
Gwamna Nasir El Rufa'i, ma Nasir El Rufa'i da na yi masa waƙa na yabe shi. Na yi masa waƙa ne akan jarumtarsa ta zama gwamna. Amma yanzu ba ma tare da shi ta fuskar shi na fahimci siyasa yake bautawa. Siyasa yake bi, ma'ana jam'iyyarsa yake bi kawai, ko ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba. Ni kuma gaskiyan magana ina da bambanci. Da in na duba jam'iyyata, na duba na duba na ga me abin da zai taimaki ƙasar nan, me abin da zai taimaki talaka. So kawai nan zan yi. Abin da yasa na ce maka haka, lokacin da na yi masa waƙa na kalli abubuwa ne, kuma duk wanda ya sani abubuwan da aka kalla aka wa Man Nasiru waƙa su ne suka tabbata a Kaduna. Ya yi ƙoƙari, ya yi aiki tun lokacin Sardaunan da na faɗa a waƙa zuwa yanzu, duk gwamnonin in ka jero su ba wanda ya kai shi yin aiki. Wannan kowa zai gaya ma ba hassada. So wannan dalilin ce ta sa na yi masa waƙa. Amma yanzu da aka zo ɗauko ɗan takarar da zai ci gaba da kula da mutanen Najeriya, zai ci gaba da wakiltarsa a duniya, yana sane har da su aka shiga gaba aka ɗauko mana ɗan takarar da bai da quality, ɗan takarar da tafiya ma baya iya yadda ya kamata, ɗan takarar da sai an riƙe shi ana mota, ɗan takarar da ba mu da tabbacin in ya fara magana zai gama ta ba matsala.
Ana dambarwa ana cewa ina ma da Alhaji Atiku Abubakar zai janye wa ya janye ba Kwankwaso takarar nan, da in dai har da ana son a yi wannan abu ne don ci gaba. Me yasa ba za ku ba Wazirin Adamawa shawara ya yi haƙuri ya janye ba, ya ba matashi Kwankwaso?
To alhamdulillah, gaskiya ne. Wannan abin duk muna da wannan a ranmu. Yadda ko da yaushe mu ai duk matasa ne. Kullum so muke a ba matasa, a ba matasa, a ba matasa. To amma abin da muke kalla, muna kallon irin wasu gungun mutane a Najeriya wanda suna nan a ƙarƙashin ƙasa, wanda kullum su sun fi so matasan suna zaune. So yanayin yadda aka ɗebo ta, in mun ce bari a marawa matashi baya kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mafiyancin da yake ƙunshe a gun kan warware shi an buga mu da ƙasa an kada mu hanyar. Na gaya maka ƙwarewar da mafiyancin da sanin waɗanda za su iya tuggu da kuma sanin abin da za a danne su. In za mu gaya wa kanmu gaskiya, mai girma Wazirin Adamawa yana gaba da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a wannan.
To amma yanzu idan da shi Dr. Rabi'u Kwankwaso zai ce ya janye takararsa ya baiwa Wazirin Adamawa, za ku ji daɗi?
Murna za mu yi man. Ai mun san
To me yasa ku ba me yasa ku ba za ku bashi ba?
A dattijantakar Kwankwaso ne da yadda yake kallon 'yan Najeriya da arewacin Najeriya, wannan muna tunanin sa a wajensa. Abin da ya sa kuma na gaya ma ba wai ba za a bashi ba. Babu wannan magana. Abin da muka gaya ma a ilimin da Allah ya bayyana mana na yadda siyasa take. Yadda siyasa take. Yanzu kaman kai injiniya ne misali, yadda za ka gina gida, Allah ya bayyana ma ilimin ka ajiye rodi a nan, ka sa ice a nan, ka sa kaza a nan, ka sa kaza a nan, ka gama haɗa gida. Amma gidan zai zauna in an yi iska ba za ta rushe shi ba, tsawa yaushe zai rushe, wannan ilimin Ubangiji ne. So yanzu mu kanmu ilimin mu a siyasar duba da can, duba da can, duba da can, to mu gwada kaza. Amma kazan nan zai kai, wannan ilimi na Ubangiji ne ya sani.
To idan muka matsa, ɗazu na ji kamar ka so ka ƙarasa magana dangane da batun dattawan Arewa, me kake son ka ce ne a ƙarshe?
Yawwa, dattawan Arewa abin da nake so in gaya ma. Me zan ce ma, ko da yaushe ina ba gwamnonin nan shawara, suna so in za a yi magana su ce Arewa ba dattawa, ba dattawa, ba dattawa. Ba ma jin daɗi. Duk da ba zan zalunce su ba, na san nufin su in sun ce dattawan Arewa su suna nufin wanda suke cikin gwamnati ko 'yan siyasa. Zai iya yiwuwa haka suke nufi, wanda suke siyasa ko wanda suke boko. So ba haka mu muka ɗau dattijantaka a Arewa ba.
In an ce dattijai a arewa, farkon mutanen da muke sawa malamai ne, ya kamata su san wannan. Malaman addinin Musulunci su muke sawa farko. Na biyunsu muna sa dattijan da suka yi gwamnati da, wanda sun yi ritaya, wanda sun yi abin arziki. Na uku sai mu zo mu sa dattijan da suke cikin gwamnati. So ko da yaushe mutum zai sai ya ɗauko dattijan, wannan magana su ce tunda 'yan APC suka hau mulki ba su da aiki sai su yi wa dattijan arewa burushi su goggoge su, wanda kuma mu ba ma jin daɗi.
Amma baka ganin kamar ko dattijan ne suke irin abun nan da cewa tsoho dattijo ne bai riƙe girmansa sosai ba, shi yasa 'yan siyasa suke abin su haka?
Ba haka ba ne ba. Ai dattijan mai bi su mutum biyu suke kallo. A cikin mutum miliyan 2 ka kalli mutum biyu, uku, huɗu, biyar kawai saboda dattijai ka ce duka dattijan arewa? Bai kamata ba. Dattijan arewa suna da yawa. Shugaban ƙasa ma yana cikin dattijan arewa, ko yana kan mulki ko ya sauka. Su IBB duk suna cikin dattijan arewa. Su Abdulsalam Abubakar, su ga sunan sarakunan nan manya-manya. Yawwa, na manta in gaya ma, a baya muna kallon sarakuna su ma a cikin dattijai, a kusa da kusa da malamai ma muke kallon sarakunan arewa dattijai. To kuma shikenan dan mutum uku, huɗu, biyar sun je sun matse ka, sai kuma ka fito sai ka ce dattijan arewa.
To Haji Naziru, kamar mun zo ƙarshen wannan tattaunawar, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Ku ɗau ƙuri'unku, ba abin da za ku iya yi sai ranar zaɓe. In ma mutum ya samo kuɗin ko ya samo omo ko atamfa ko waye ko waye ya ba ku, karɓi kayanku ku cinye. Ku zaɓi wanda kuke so, in ma zai takura muku daga gun nan ku matsar da shi can, ku kafa ku tsare, ku tare ƙuri'unku. To kowa abin da nake so ya yi, ya samu ya raka'a biyu kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda ake istikhara. Ita wannan istikhara da izinin Allah za ta nuna shi wanda ya kamata ya zaɓa, ya zaɓensa. Amma in Allah ya so ya yarda ba za a ji kunya ba wannan karan. Wannan wutar za a ba da ita in Allah yadda za a ƙona tsintsiya baki ɗayanta a dawo aiki da mofa.
Haji Naziru M. Ahmad, wanda ya waƙar APC sai mun ba ta wuta, fitaccen mai goyon bayan Atiku Abubakar a matakin shugaban ƙasa. DW Hausa tana maka godiya sosai da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai.
Ina godiya ƙwarai da gaske, ina muku fatan alkhairi.